Sunana Muhammad Mahmud, wanda ake kira da Baban Hajiya, mai yin takalma. Kai, nasarar da na samu, alhamdulillah. Ko da baya na faɗa wasu kwatankwacin irin nasarar da na samu, na samu nasara na wanda a rayuwata yanzu na ɗauki rayuwar kaina gaba ɗaya. Na ci, na sha, na yi gida, na kasance kuma na yi aure duk a cikin sana'ar. Kuma sannan 'yan uwa da wasu mutane duka suna zuwa jikina nema kuma ina ba su. Kuma sannan ina alfahari da kaina, duk abin da na ga wannan yi zan iya yi a cikin rayuwata yanzu haka. Ina kuma alfahari da sana'ata a koda yaushe. Kuma ko wannan sana'ar na samu, kuma na wuce yanzu tafiya gurin wani neman wani abu. Ko wani jari ake ba ₦100,000 wani abu, duk na girme shi yanzu. Kuma abu ne wanda zan iya yanzu sana'a in ƙirƙiri abu, takalmi in ɗauka in aika shi wannan state ɗin, aika wannan state ɗin, ina aika na kuɗaɗe daban daban. Wanda kuma har ana bugo waya ana nema, ina alfahari da sana'ata. Wanda ko da aikin gwamnati ne yanzu ba buƙatar sa nake ba. Na fi alfahari da sana'ata yanzu haka. Gaskiya ba zan iya ƙayyace maka irin yaran da na yaye ba. Don ko yanzu haka akwai na NGO ma da nake yayewa, wanda duk shekara ina yaye su. Ba wai maza ba har da mata. Wanda ko a yanzu suna kira na a waya, in suna aiki sai ga sakamakon aikin sun yi wani abu. Ko shekaran jiya nan an kira ni an gaishe ni. Wani ni ce wance, ya gida, na kira in gaishe ka ne sakamakon jin daɗin alfaharin abun da suke ƙaruwa da shi a cikin gidajensu. Wanda wasu ma sun yi aure, wasu kuma ba su yi auren ba ma, suna nan kuma suna sana'o'in sana'ar takalmi suna yi na maza da na mata. Kuma ni na koya musu, suna kuma alfahari da wannan koya musu nake, saboda suna kira na suna gaishe ni, har jin daɗin rayuwar da suke ciki ne yasa suke iya gaishe ni. Kuma akwai maza, akwai mata. Akwai wanda na san ma suna yin takalma kuma na san su suna yi, kuma duk ni na koya musu. Inda haka ga mutum zai kira ka yi magana da kai, yana gaishe ka akai akai, jin alfahari da wannan abun da ka koya masa ne. Sakamakon in ba shi da ita zaman banza zai yi koya wa cewa ta ko wani abu na rayuwa, to ya zo ya tsinci kansa zai yi sana'ar, yana kuma samu yana jin daɗi. Kaga alfahari yake da kai tunda har zai kira ka da gaishe ka. Wani abu ne a'a ko gaishe ka nake, ko kuma a'a sana'ar suna son su yanka wani abu sun kasa, suna kira na su zo kuma su same ni, nuna musu yadda za su yi abun su koma su yi abun. Wani ma in yanka mu a take in nuna maka, ka koma bakin sana'arka ka je kana yin sana'arka. Kaga wannan nasara ce da abun alfahari a cikin rayuwa. Haka ne. Ƙalubalen da na samu a wajen koyon sana'a ba wani abu ba ne illa na ya za ka samu challenge ne gurin wanda kake koyo, wanda koyon ma da muke irin na zamani na da, na da kai ba na zamani ba. Wanda za a rinƙa baka wahala, ana azabtar da kai, ana nuna maka abu wanda za ka yi fushi har ma ka ji ma baka son sana'ar. Amma yayin da ka daure ka koya, za ka samu wani ci gaba a cikin rayuwarka na za ka zauna da ƙafarka, za ka samu kuma abin da kake buƙata na rayuwarka. Ko me da kake gani zai zamanto ka kasance ka fi ƙarfinsa. Za ka zamanto ka riƙe kanka, za ka yi wa kanka, za ka ci ka sha, ka yi wani ma alheri, ka yi abun nema. Na yi aure da sana'ar, na yi abun hawa, na yi wasu abubuwa da yawa na rayuwa, alheri, komai na rayuwa na yi shi. Wanda har na fi ƙarfin in ce bari in je gurin wani nema ko ya bani ko waye, dai ni in ɗauka in bayar har in taimaki wasu a cikin rayuwa. Kaga an samu ci gaba a ciki. Lokacin da nake koyon sana'a, na taɓa fuskantar wani ƙalubale a ciki. Lokacin da ake koya mun, na kasance ko da abinci ba a bani. Zan je in jiƙa gari ba siga ma in sha. In zo ina koyon sana'ar walaƙanci da abubuwa. Mun taɓa ma rasa wani abun aiki, na je na siyo, aka zagi ubana aka ce wa ya ce ma in siyo. Duk challenging ne. Wanda ina ganin ni a matsayina na Malam Bahaushe na koyi sana'a, an kawo ƙabila ma ya gudu da ake cewa suna dauriya. An kawo mutane sama da 10 sun gudu ina zaune. Amma yake na sa abun a cikin raina, a zuciyata, ina son koya kuma na koya. Wanda a yanzu ina alfahari da wanda ma ya koya mun ma ni ina alfahari da abin da zan yi ma ba lallai ya yi shi ba. Saboda tsayuwar zuciya a kai na ƙoƙarin fidda kai daga abin kunya na rayuwa. To, abin da yake ci min tuwo a ƙwarya a cikin wannan sana'ar ta yanzu ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Na farko, abin da yake ci min ƙwarya a ciki, yanayin tafiyar tamu, sana'a tamu da muke, kamar yadda ake son turo mana yara su koya, ba sa iya tsaya su koyi sana'ar. Burin yaro da ya zo ya ɗauki kuɗi ka bashi ya tafi, ba zai zo ba, yana ganin kamar dabara yake kansa. Amma sakamakon yadda na koya, na sha wahala kan koya, na koya, nake alfahari da kaina. Su kuma yaran mu yanzu ba sa iya koya.
Shine babban abun takaici a cikin rayuwa, wanda kuma shi ne zai karɓe su a cikin rayuwa. Kiran da nake ga matasa yanzu, ina ganin ko da digiri kai ko wata diploma, lallai sai ka yi ƙoƙari ka nemi sana'ar hannu ka riƙe, saboda aikin gwamnati baya samuwa kamar yadda ake so. Duk ƙoƙarinka in ka ce kai ya kai aikin gwamnati, miliyoyin mutane sun gama takardunsu ba aiki. Tabbas sana'ar hannu ya kasance idan kana yin ta, aikinka a hannunka yake, iya gwargwadon iyawar aikinka, iya gwargwadon iyawar ya sana'a kwastomominka. Saboda yayin da aka ce ka iya aiki handmade, ka iya shi, ga jama'a na neman ka. Ko baka kira kasuwa wani na ji gawa na wani na ji gawa ne, balle ma abubuwan na zamani zaka tura Facebook, abubuwa da yawa da za a gani. Da ake sa ba ma abun da yake abun alfahari illa sana'ar hannu. Ko duniya ma da aka ci gaba da sana'ar hannu aka ci gaba. Duk inda ake za ka yi sana'o'inka ka aika duk inda yake so. Kai ni na alfahari sana'ata har Ingila an kai takalma na. Wallahi Ingila an ɗebe su an kai. Turawa masu koya sana'a sun zo ne musu takalma nasu da na matansu an tafi da su. Kaga ina alfahari da wannan.
Sunana Isa Umar Muhammad. Da gaskiya ni yaro ne matashi, ban fi shekara 2 ba ina fara sabgar takalma. Eh, gaskiya alhamdulillah. Tunda a wannan sana'a tana rufa mana asiri, za mu yi ci, za mu sha, za mu yi sutura, duk wani buƙatunmu dai daidai gwargwado muna biya. So wannan dama haka rayuwa take. Ban aure ba, ban mallaki fili ba, amma ina sa rai nan gaban Allah ya yarda. Ban yaye yaro ba, ban taɓa yin yaro ba, saboda ni ma yaro ne matashi yanzu na fara. Sai dai ina da iyayen gida ko wanda suke koya min sana'ar yacce zan yi na ci gaba, ana ko koya min ita yacce ni ma zan gudanar da ita nan gaba, wanda ni ma zan taimaki wasu a baya. Eh, gaskiya ne, haka ne, na haɗu da ƙalubale gaskiya kala kala, ga su nan dai bila adadin. Tunda kowa a sana'arsa yana fuskantar kalar wanda ya danganci sana'arsa. So ni gaskiya ina fama da, ni ma ina daga cikin wanda nake fama da su zuwa a takalma za a zo a siya, a ba da deposit na aji ɗaya, ɗaya kuma yana nan a kai. Idan ya zo shi ne zai nuna cewa alamun na siyar da ɗaya, amma an bani kuɗin, it means ba a bani wani ba. To hakan yana nuna cewa ragowar takalmin duk wanda yake a ciki, kaga uwa wancan shi an ba da kuɗinsa kenan, ba a gama ciko ragowar shi ba. To kaga waɗannan wanda za ka ga duk ga warukansu nan suna hahhaɗe, za ka iya zaɓa daga cikinsu in ka ga wanda ya ma. Shi wancan wanda na nuna ma yana nufin cewa shi an ba da deposit a kan shi kenan. Kuma bayan nan sai ƙalubale na kasuwa, ka san yau da gobe. Yau da gobe kuma ta Allah ce, hakan yana. Eh, gaskiya ne wannan, especially matasanmu suna dogaro da wani abubuwa na ɓangaren gwamnati ko waye, suna sa ido akan irin wannan. Gaskiya yana daga cikin abubuwan da mu kama muna jan hankali a kansu da su waye da cewa sana'a ita ce mafita a yanzu a rayuwa, abin da za ka samu ka rufa wa kanka asiri, ba ka da wani ɗora wa kanka wani problem na ɓangaren wa nuna wani level da kake so ko kaga wani ya kai. Shi yasa muna jan hankalinsu su ƙoƙari su yi ƙaramar sana'a, akwai rufin asiri a cikinta.
Abubakar. A shoemaker nake. Ina yin sana'ar shoemaker don rufa kaina asiri. A gaskiya ina yin sana'ar ne saboda na ga tana da rufin asiri. Na fara yin ta ne lokacin tun ina ɗan ƙarami. Gaskiya akwai matsaloli da dama, amma yanzu na samu sauƙi akan abubuwan da suke damuna yanayin rayuwa. Akwai kwastomomi, amma kuma wasu ana yi masu ne saboda yanayin yau da kullum ana yi, wasu suna biya, wasu kuma sai su ce za su je su dawo, da in suka je za su dawo ba sa dawowa. Gaskiya na samu nasarar na sayi fili, kuma ina da dabbobi shanu guda biyu. Ina yin kira da su su zo su riƙa yin sana'a, saboda ko da sana'a hannu tana da rufin asiri.